Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV tare da ni Halil Ahmad. Hukumomin lafiya a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun farfado da ayarin jami'an bin diddigi da sa ido kan masu lalurar zazzaɓin lasa a jihar a wani mataki na rigakafi. Wannan na zuwa ne a yayin da jihar Kaduna mai makwabtaka da jihar ta Kano aka samu rahoton mutuwar mutane guda shida sanadiyar wato zazzaɓin ta lasa. Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine kwamishinan lafiya na jihar ta Kano, kuma ya yi ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
To, abin da muka yi na ɗaya dai, mun faɗakar musamman ma'aikatan mu na lafiya su zuba ido su kuma kula, su ɗauki matakai na kariya na kan kansu, sannan kuma su ɗauki matakai wanda za su kare al'umma da shauran marasa lafiyan da suka zo waje. Abu na biyu shine guraren da aka tanadar don kula da irin waɗannan masu cuta, ba dai fata ake yi ba, amma dole irin wannan tunda ce abu ne gashi ya zo makota, dole kai ma ka shirya. Muna da babban asibitinmu na Malam Aminu Kano, wanda muna da babban guri wanda a nan ne ake kula da dukkan irin wannan matakin fari. Idan ya fantsama ko ya yi ta'azzara, akwai gurin da isolation center a nan Yargaya, shi ma mun yi activating wannan guri din. Ma'aikatan gurin an samar da su kuma ana da cikin shiri, kuma dai fatan mu Allah yadda za a yi a gama ba tare da mun kwantar da kowa a wajen ba. Ita wannan cuta, alamominta ba daban suke da alamomin cututtukan da muka saba da su ba. Za ga kamar zazzaɓi ne ake farawa, sai kasala, sannan sai a samu ciwon kai, sai irin su mashaƙo, kamar irin sore throat, wanda wahalar haɗiya ko zafi wajen haɗiya, sannan kuma naman jiki ya dinga yin ciwo, irin su ciwon ƙirji, sai amai da tashin zuciya, sannan gudawa, tari, ciwon ciki. Sannan za ka ga wani sa'in idan ta ta'azzara, ba a yi komai ba, ba kula da mutum ba, har sai fara zubar da jini daga kafofi na jikinsa. So kaga ba su daban da alamomi irin na malaria ba, ba su daban da alamomi irin na mura haka wacce mutane zai common cold ba. Haka dai idan an gairu wannan alamomi, musamman idan wannan zubar jini din, dan shi ne kusan in ce ya fi komai ta'azzara, wanda in an kai wannan halin, yawanci za ga wanda suke rasuwa din ma za ka ga mutane wanda suka kai wannan matsayin. Amma insha Allah in dai an kawo mutum da wuri, to ana ƙoƙarin yi masa magani kuma akan warke da cutar. Amma idan aka makara, tana janyo cuta ta koda, tana janyo cuta ta hanta, wanda mutum ya samu waɗannan, gaskiya akan rasa rayuka dalilin waɗannan cututtuka. Bahaushe yana cewa rigakafi ya fi magani. Yanzu idan muka faɗakar da jama'a, duk wanda yake da alamu a jikinsa zai iya garzayawa ya je asibiti, kuma asibiti a tabbatar masa cewa ita ce ko ba ita bace. Wannan kuma kaga zai kare yaɗuwa na cutar. In ma ita din ce, kaga akalla an same shi, shi an ɗauke shi, an yi abin da ake cewa isolation, wato an keɓe shi. Sannan mutane yan uwansa da su ma da suka tare da shi, su ma duk za a same su, kowa a duba shi kuma a keɓe su har sai wannan kwanaki na tabbatuwa ko rashin tabbatuwar cutar sun wuce, sannan a sallame su ba su kamu da ita ba. Ba ma son a ce hankalin al'umma ya tashi, amma dai muna fatan jama'a kawai su buɗe ido su kula, domin rigakafin dai da nake faɗa magani. Da fatan ma dai Allah ba zai kawo wannan abu wannan gari namu ba, kuma wanda suka kamu su ma Allah ya ba su lafiya, inda ta je su ma Allah ya taimaka abin ya tsaya haka.
Shugaban Majalisar Tarayyar Tsakiyar Afirka ya soki Isra'ila kan kisan da take yi wa Falasɗinawa fiye da 100 a wani hari da ta kai wasu mutane lokacin da suke. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa da ke Najeriya ta kama wata 'yar bautar ƙasa ta bogi mai suna Ode Batel bisa laifin shiga sansanin horar da matasa masu yi wa ƙasa hidima na Magaji Ɗan Yunusa da ke Keffi ba bisa ƙa'ida ba. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Rahman Nansel ya fitar, inda ya ce wadda ake zargin ta zo ne daga jihar Ebonyi da ke Najeriya. Nansel ya ce wadda ake zargin, wanda ɗalibar ƙarin shekara ne daga jami'ar jihar Ebonyi, ta silale ta shiga sansanin horaswa na NYSC wanda ake ɗaukar kwanaki 20 ana yi.
Da nufin samun horo a rukunin A kashi na farko na shekarar 2024 da muke ciki, inda daga bisani jami'ai suka gano ta. Sanarwar ya ce wani jami'in hukumar ta NYSC ne ya kai rahoton labarin ga 'yan sanda a ranar Lahadin makon da ya gabata, kuma jami'an rundunar 'yan sanda suka kama ta. Ta shaida wa jami'an tsaro cewa a shekarar 2022 ne ya kamata a ce ta kammala karatunta, amma hakan bai samu ba sakamakon ta faɗi a wasu kwasa-kwasai, wanda hakan ya sa ta ɓoye wa iyayenta, inda kuma daga bisani ta shiga kasuwa ta sayi kayayyakin matasa masu yi wa ƙasa hidima da niyan ta ɗauki hoto ta tura wa iyayenta kafin jami'an 'yan sandan suka kama ta. Hukumar da ke kula da yanayi a tarayyar Najeriya, wato NIMET, ta lissafo wasu jihohi a ƙasar da suke cikin haɗarin kamuwa da cutar sankarau. A shafinta na X, hukumar ta NIMET ta ce jihohin da suka fi haɗari galibi arewacin ƙasar ne da suka ƙunshi jihar Sokoto, Jigawa da kuma Yobe, haɗi da jihar Borno. Jihohin da suke cikin haɗarin ɓullar cutar sun haɗa da Zamfara da Katsina da kuma Kano da Bauchi da Gombe, haɗi da Kebbi da kuma jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar. Bayanin na hukumar ta NIMET na zuwa ne a daidai lokacin da a baya bayan nan hukumomi a jihar Yobe suka tabbatar da ɓullar cutar ta sankarau a makarantun sakandaren mata uku da kwalejin 'yan mata ta gwamnatin tarayya a Potiskum. Cutar ta yi ajalin ɗalibai guda 17 a makarantar kwana, yayin da ragowar ukun 'yan firamare ne, sai kuma wasu da dama da suke jinya a asibiti sakamakon kamuwa da cutar ta sankarau. A asibitin ƙwararru na Potiskum an samu adadin mutane guda 214 da suka kamu da cutar, sannan uku kuma suna cikin sashin kulawa na gaggawa, kamar yadda jami'an kiwon lafiya a jihar suka bayyana. A cewar jami'an kiwon lafiya, alamomin wannan cuta sun hada da zazzaɓi, ƙagewar wuya, matsanancin ciwon kai, tashin zuciya, shiga yanayin kasa tsugune ko kasa tsaye, fitar hayyaci, jijjigar jiki kamar farfadiya da kuma gujewar haske ko rana ko kuma fitila. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce yana fatan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a daidai lokacin da ake shirin shiga watan Ramadan. Ana sa ran cewa watan Ramadan mai alfarma zai fara ne a ranar 10 ko kuma 11 ga watan Maris da muke ciki. Da aka tambaye shi ko yana sa ran cimma yarjejeniya a lokacin, Mr. Biden ya ce, "Ina fatan haka, har yanzu muna aiki tuƙuru akan ganin an cimma hakan." Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ake tattaunawa kan tsagaita wuta da kuma ƙara matsin lamba ga Mr. Biden da ya taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin da ake yi tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas. Yarjejeniyar da aka tsara za ta dakatar da ayyukan soji na tsawon kwanaki 40 tun daga farkon watan Ramadan, sannan kuma za a ƙara kai kayan agaji zuwa Gaza, kamar yadda wata majiya ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. An kuma bayar da rahoton cewa yarjejeniyar ta ƙunshi sakin fursunonin Falasɗinawa da kuma sakin Isra'ilawan da ake garkuwa da su a halin yanzu. Jira a ba su tallafin kayayyakin jin kai. Musa Faki Muhammad ya zargi Isra'ila da kisan Falasɗinawa masu yawa a saƙon da Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta wallafa a shafinta na X a ranar Asabar. Ya yi kira da gudanar da bincike na ƙasashen duniya kan kisan rashin imani da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa. Sanarwar ta ce shugaban Majalisar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya yi tir da Dakarun Isra'ila da kakkausar murya kan kisa da raunata Falasɗinawa sama da guda 100 waɗanda ke neman tallafin jinƙai domin tsira da rayuwansu. Ranar Alhamis ne dai dakarun Isra'ila suka buɗe wuta kan Falasɗinawa fararen hula da ke ƙoƙarin karɓan kayan abinci na agaji a birnin Gaza, lamarin da ya haddasa mutuwar fiye da mutane 100 a cewar ma'aikatar kiwon lafiya ta yankin. Hakan na faruwa ne a yayin da hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa idan abubuwa ba su sauya ba, bala'in yunwa na daf da fadawa arewacin Gaza. Shugaban mulkin sojin ƙasar Chadi Mohammed Idris Deby Itno, wanda ya hau kan mulki bayan mutuwar mahaifinsa a shekarar 2021, ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓe da za a yi a watan Mayu mai zuwa. Muhammad Idris Deby ya bayyana haka ne a wani jawabi da ya yi a ranar Asabar a N'Djamena, babban birnin ƙasar ta Chadi. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce za a gudanar da zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa a ranar 6 ga watan Mayu mai zuwa. A tsakiyar watan Janairun da ya gabata ne jam'iyyar Patriotic Salvation Movement ta ayyana Muhammad Idris Deby Itno a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa. Deby Itno ya hau kan mulki ne a shekarar 2021 bayan mahaifinsa Idris Deby Itno, wanda ya kwashe kusan shekara 30 a kan mulki, ya mutu a fagen yaƙi yayin fafatawa da wasu 'yan tawayen ƙasar ta Chadi. To da wannan muka zo ga ƙarshen labarin namu na wannan lokaci daga nan Premium Hausa TV.